Kun san illan hantaran ‘ya'yanku musamman a gaban mutane? Idan kuna yawan hantaran ‘ya'yanku, kuna dizga su, kuna dukan su a gaban mutane, mutanen kansu za su fara hantaran ‘ya'yanku. Za ku ga ba za su dinga treating ‘ya'yanku da wannan a matsayin mutane ba. Kowane trash aka ɗau taso, za a ɗora shi akan ‘ya'yanku saboda ku kuka ba su wannan daman. Sannan abu na gaba, su kansu ‘ya'yanku, nuna musu cewa ko me aka yi za su iya ɗauka. Za su dinga accepting disrespect daga hannun kowa, za su dinga ko an musu wulaƙanci ba su san wulaƙanci ba ne saboda already ku kuka fara wulaƙanta su. Ko an tozarta su, ba su kalle shi a matsayin tozarci ba saboda kun fara tozarta su. To da haka za su rasa self respect ɗin nan nasu. Sannan kuma za su je suna laluben soyayya, suna neman inda za a yi accepting ɗinsu ba tare da an musu ihu ba, ba tare da so inda za a yi musu, they will do anything na ganin sun samu wannan soyayya da acceptance ɗin daga hannun mutane, wanda ku ne kuka jawo haka. To me a ciki da ba za ka iya daraja ɗanka ba? Idan aka ce ka daraja ɗanka, ba ana nufin ka bar shi rayuwa sakakakaka ba ne babu tarbiyya. A'a, amma kuma ka ba shi darajar shi na matsayin shi na mutum, ka yi mishi tarbiyya cikin soyayya, cikin girmamawa, cikin jin ƙai, cikin tausayi. Sannan kuma ka nuna mishi cewa idan aka yi kuskure, ba wai a bainan nasu ne ake katse mutum ko ake yanke hukunci ba. Akan gyara ma mutum kuskure ne cikin kyautatawa, cikin amfani da kalamai masu kyau. Kada ku manta, dukkanku masu reno ne.